Yanzu waɗannan 'yan bindigar da za ka ce su haɗi adadin mutane sun ka kashe a sa su aljanna, ba su iya faɗin adadinsu. Mun zauna gidan yari da wani dattijo ya fi shekara 70 lokacin. Ɓarawo ne. Muna afi. To inda duk ina son faɗa da shi sai in kira shi, sai in yi mai wa'azi, in ce dattijo don Allah ka bar sata. Ya ce mallam ka ji abin da ka haɗa da kai. Duk abin da za ka ce min ka ce min, amma don Allah ka bar cewa in bar sata. Ya nika wani abu tun kurciya ga tsufa haka ka ce min, to idan bar sata in yi mi? Duk nasihar da nake mai yayi da, amma dai in ce mai ya bar sata. To yanzu muna da cewa da shi. Shi ne wata rana muna fira da shi, ya tsufa over 70 years. Ya ce min mallam, ni ce, ya ce ka san dai gidan ga ya ishe ni ko? Ni ce i. Ya ce wallahi a ce mai in faɗi adadin mutanen da na kashe a sake ni, wallahi ban iya faɗin su. To jama'a, sannan in yana alwala wallahi yare dariya ce su ko alwala bai iya ba. Ina tsammanin rayuwa ta kila bai taɓa sallah ba in bancin shiga ta gidan yari saboda jin kunya ta shi ma. San bai iya alwala ba. To gashi ya faɗi da baki na cewa a ci ya faɗi adadin mutanen da ya kashe rayuwar gada ya ta sata a sakai, ya ce wala bai hita da gidan don bai san adadin su ba. Jama'a akwai haɗari ko babu? Kuma yanzu gidan sai an ka nemi ya kawo kuɗi wulakantattu a sake shi kun bai da su. To me amfani satar da an ka yi? Ƙarshe wallahi ni na aiko na an ka amshi kuɗi an ka ba su an ka kai ma alƙali sannan an ka ba sai bai. To me amfanin rayuwar da an ka yi? An ja mu kai bala'i. Yanzu ga Halilu Sububu duk abin da ya katara na duniya da ya gaji da banditire sai ya ce ya kasan jihar su ta Zamfara Allah ya arzita da zinari, ya samu wani wuri inda aka gina mai zinari sai ya keɓance, shikenan yanzu zinari yake fitar, ya samu kuɗi fiye da kima Halilu Sububu. Amma yanzu me amfanin su gare shi? Ba su da wani amfani, ya mutu wulakance. Kuma tun nan duniya babu alamar rahama, don alamar rahama annabi ya ce antum shuhada'ullahi fil ardi, ku ne shaidun Allah cikin ƙasa. Abinda mutane musulmi sun ka faɗi game da kai shi Allah bai ma aiki da shi. To wanne mutumin kirki ko a ce Allah ya gafarta ba wanda ya ce mutumin kirki ne ya ce Allah ya gafarta, Allah shi mai rahama. Ni hayo kunne na bai ji wani mutumin kirki da ya roƙan mai gafara da rahama. To idan ka wanda kaskanci ya wuce wanga. Eh? Sannan gidaje ga gidaje nan ka kashe iyaye, ka kashe ƴaƴa, ka kashe mata, ka kashe ƙananan yara, ka kashe wa, ka kashe wa, duk da kai suke kuka. Duk wannan haƙƙin yana nan bisa kanka. Saboda abin duniya wanda zaka mutuwa ka bari. Yanzu da ya mutu da nawa an ka duk kuɗin nan da ya tara da nawa an kasa shi? Ko ɗari babu. To wai shine muke wa waɗannan nasiha, ku yi tsoron Allah, ku aje makami. Duk da lulu wanda fulanin nan makarayin daji ke basuwa, da lulu wanda yasa sun ka ɗauki makami, wallahi babu dalili guda gamsashe. Duk da luluwansu maganganun banza ne. Ba kuna jin su ba, da su da masu kariyarsu suna cewa ai wai har zuƙa su an ka yi, ƴan uwansu an ka kashe. To sai mu ce muku mu fa nan Najeriya nan hurumin ganin Shehu Dan Fodiyo na an ka haife mu, na an ka haifi iyayenmu, na an ka haifi kakanninmu, an ka haifi iyayen kakanninmu da kakannin kakannin kakannin, ko da mujaddadi Dan Fodiyo ya zo nan ya iska ma iyayenmu. Don haka ba baki muke ba. Kowa ya san abin da ke faruwa tun kafin banditry din ya zan haka. Kowa ya san abin da ke faruwa tsakanin manoma da makiyaya. Zuwa hake yi ka yi noma, shuka ta kama ka'in da na'in, da daddare ka yi kana aiki gona, da daddare ka dawo ka huta, gobe ka koma. Da daddare sai ba fulatani ya sanya shanu ne cikin duk a canye, ko da koma wanda ya koma tattaka sun canye. In kai yi magana in kai kaɗai yake za a dafa sassare ka. Haka suke yi ko ba haka suke yi ba? To duk shi asalin ummul haba'is. Sannan yan sa kai da suka ce yan sa kai suna kashin su, ai sababiyar ta'addancin da Fulani ke shi yasa asalin yan sa kai a gwamnoni da sa su. Na ji Bello Turji cikin wani abin gana shi yana cewa Yariman Bakura shi ne ya fara ƙirƙirar yan sa kai. To ku tafi tambayi Yariman Bakura ni an dalilin sun ƙirƙirar yan sa kai, saboda su taka ma Fulanin nan masu wa mutane ganganci, masu wa mutane ta'addanci birki. Shi a ƴan sa kai su kuma da yake mahaukata na irin ku sai sun ka zo sun haka ma ta'addanci kamar yadda kuke yi. Shi ke sai duk kun ka zama ƴan ta'adda da ku da su. Amma asalin fitinar ƙasar da duk wallahi suna kawo ta. Don haka magana cewa wai ƴan uwansu ake kashe wannan ƙarya ta suka yi. In ka ga an kashe wani bafulatani to ramuwar gayya ce suna fara. A fara kashe mutane ƙasar ga tun faɗan makiyaya da manoma. Ai da gari ta faru. Wa ka fara ja? Suke farawa don suke sa shanu zai su canye ma manoma amfanin gonarsu.
Abu ya zan rikici in kai magana kuma sare ka. Ga nuna ai ta faru gare ni ma wata shekara, wani bawan Allah ya bani aron gona Gumi 1996. Ni ta ne noma Gumi. To wata ran sai na ɗauki liman lawali bai ce mu ta mu dibo, ina ƴan uwa can suke kullum min da gonar, iyaka ya aika musu kuɗi lokaci lokaci, ina zuwa kawai ina diba. Wata rana ranar Asabar irin yau sai na ɗauki liman lawali bai ce mun ka te mun ka dibo. To muna dawowa bisa hanya sai wasu Fulani sun biyo da shanu, ga mu tafi sai sun kori shanu, sai da taka birki. Ban dai taɓa shanu su ko guda ba. Mun ka taka birki mun ka yi tsaye, wasu ƴan yara na ƴan ƙanana ƙanana haka su abiye da shanu, manya na can baya. Ba mu ce musu ko ƙala ba, muna cikin mota muna jiran su gama tambaɗa su shanu su wuce mu wuce. Kawai sai yaro guda ya ce ubanku, kuma ƴan yara ne ƴan haka. Sai liman lawali ka zama hukuci ne, ya buɗe ce ina za kana baka je ya ɓace, ni ce ya ɓace ka biyo da ƙyale shi ƙyale shi. Kaga lokacin nan manyan suna nan laɓe, in ya fito manya ɗaya za su ta sai su sassare shi. Ce da Allah ƙyale tun da tambaɗar su ba su da kanun su bai da bambanci da nishanin nan nasu. Sun gama tambaɗar sun ka wuce, mun ka ja mota mun ka wuce. To kaga yanzu da mun fito faɗa ba sun ce ubanku ba, da mun fito faɗa da Allah ɗaya sun bala'in da za a yi. To haka suke ko ina. Don haka duk wani bala'i da ka gani ƙasa ga wallahi su umma na bayan su. Don haka duk maganganun da suka cewa an kashe musu yan wannan magana banza ce, ku na fara. Albadi wa azlam, wanda ya fara shi ya fi zama azzalumi. Yanzu bari mu ɗauki ƙadiyya guda. Bello Turji ya samu mutanen Moriki abin sai sun kawo miliyan 50, sun ka roƙi sauƙi ya mai sa miliyan 30. Na menene? Ya ce na shanunsu ne su Fulani da an kashe. Wakan shanun mutanen Moriki? A'a, wai sojan da an ka tura, wani kaftin na soja da an ka tura, to shi ya halbe shanu. Kaftin ɗin nan yanzu in ka bincika kila ba ma musulmi ba ne. Da Fulanin da Hausawa duka haushinsu yake ji saboda ba addinin su guda ba. To yanzu kaftin ya sa bindiga ya halbe shanu. Maimakon su ta tunda su ma suna da bindiga su tun kare kaftin, a yanzu mutanen Moriki su za su biya. Don Allah ina ka taɓa ganin shari'a haka nan? To don haka magana take. Asali ya faɗi, ina da takardar da ya rubuta, ya kuma ina da bidiyon da ya yi, ya faɗi tun asali, ya ce da 'yan sa-kai da alƙalai da 'yan sanda suke takura musu. To yanzu ɗin 'yan sa-kai sun takura muku, shi ka sa-kai wa ku zo ka takura mutanen gari, kuma ka ce wai ramuwa kai, baka san inda 'yan sa-kai suke ba. Jama'a, shari'ar mu ta musulunci ta yadda da wani yayi laifi amma a saurar da hukunci ga wani. Wala taziru waziratun wizra ukhra, haka Qur'ani ya ce. Wata rai mai ɗaukar nauyin laifi ba ta ɗaukar nauyin laifin wata. Bai yiwuwa wani ya zo ya yi laifin guri ga doki sakiya ga raƙumi, shi da suke yi. To 'yan sa kai sun zo sun kashe muku 'yan uwa, kaddara ma haka an kai. Kun san inda 'yan sa kai suke, mazaje ku ta ku tunkari 'yan sa kai ku rama. In an ka tambaye ku don me da kun kashe su, ku ce 'yan uwan sun kashe. Amma 'yan sa kai ko sani 'yan sa kai da kashe, kun zo ko iskan ma bayan Allah ba su ko da labarin 'yan sa kai sun kun kashe su. Domin kun kai ba ta'addanci ba. Kuma shi ne ake cewa wai har zuƙa su an kai masu kariyarsu, har zuƙa su an kai ƴan uwansu an ka kashe, ai gari kaza an kashe bafullace kaza, gari kaza an kashe bafullace kaza. Duk inda kaga an kashe bafullace su na fara kashe mutane, su na fara, su na fa duk wanga bala'i su na fara. Sababbiyar kashin mutanen da suka shi yasa an ka fito da 'yan sakan. Su kuma 'yan sakai sai an kai rashin sa'a jahilai ne gaba da baya ɗin suke su ma, sannan 'yan taurin ne ba su san Allah ba, ba su da imani. Don haka su ma sun ka zo sun haka ma ta'addanci. Su kuma 'yan bafullace guda ko biyu laifi sai zo su iskan mai rugar Fulani. Kila bafullace nawa ba ko ɗan rugar nan ba ne, tun da bafullace ne ya yi laifi cikin gari kaza sai zo su iskan mai rugar Fulani su sa mata wuta, duk wanda ya fito su kashe. To ba bafullace ne da ya kashe mutum guda ba, kafiri duk duniya babu laifin da ya fi kafirci girma, ai ko shine mafi munin laifi kafirci. To yaƙi an ka zo yi da kafirai, manzon Allah yana tafiya sai ya ga gawar wata mata an kashe ta wurin yaƙi, wurin jihadi na musulunci. Manzon Allah ya sa doka ya ce da yau kada a kuma kashe mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mace komi kafircinta, eh ita a sarkin kafirai ko matar sarkin kafirai, To in dai mace ce, in an ka zo yaƙi na musulunci ba a kai, in dai ba takobi ta ɗauko ita ma ta fito wurin yaƙi tana kashe mutane ba, to nan ba za a ta ƙyale ta yi mana ɓarna ba, sai a kashe ta. Amma dai ordinarily mun zo garin su wurin yaƙi, to manzon Allah ya sa doka, kada a kashe mata, kada a kashe yara ƙanana. Yan banga in sun ka zo su ko in ba fulatani guda yayi laifi, sai su zo ga rugga su kashe tsofaffi, su kashe mata, su kashe yara ƙanana. Kaga ya nuna ashe da su da waɗancan duk sun saki layi, duk ba wanda abi da shari'a cikin su. Amma da in adalci za a yi, tun da yan sa kai sun kai muku, ku tai ku iskan musu, yan an ka tambaye ku don me da kun kai, ku ce su ne yi mana, shi kenan ku tsaye. Sannan inda kuka sanin ƙarya ce, ba duk taɓa su an kai ba. Shin yanzu mutum ne ya iska mai ya bugan ni Bello Yabo, sai mun zo ni ma na rama, akwai dalilin da zai sa in gudu? Sai ni gudu na shiga mota ne Ibadan na gudu. To inda ramuwa ce suke, to ni an na gudu. Don me kuka gudu ku shige cikin daji ku ɓoye? Ashe gudun da sun kai shi ya nuna su sun sani da agilci, ba su da gaskiya. Don haka ba ramuwa ba ce. Abu na gaba da ke nuna ƙarya ce cewa ramuwa ce, ƙarya ce. Suna cewa wai ƴan uwansu Fulani an ka taɓa, shi yasa su ko suka kashe Hausawa. Ƙarya suke yi. Wa ƙaryata su ba ni na ƙaryata su ba, Halilu Sububu ɗan uwansu ya ƙaryata su. Ranar Talata Halilu Sububu ya yi bidiyo. Gobe Laraba, banda gobe Alhamis aka kashe shi. Kwana biyu kafin ya mutu ya bi shi a bidiyon sa na ƙarshe. Dama Halilu Sububu ma bai cika waɗannan, bai cika ɗumuwa ba, saboda mugunta ta yi mai yawa. Shi gamshe ne fita ka rana rana. In bancin da ya mutu ba, ba kowa ya san Halilu Sububu ba saboda mugunta. To ranar Talata ya yi bidiyo, ni yake kira? Yana kira ga 'yan uwa ne Fulani, don Allah mu ba taɓa 'yan uwan mu Fulani. Ba haka ya ce ba? Ai bidiyo yana nan ga hannun kowa, yana nan ga YouTube. Yana kira ga 'yan uwa ne Fulani, don Allah a zo a haɗa kai, don Allah mu ba taɓa dukiyar 'yan uwanmu, mu ba kashe 'yan uwanmu. To in kun don kuna faɗan ne saboda Fulani, yaya an kai ku kashe 'yan uwanku, ku ƙwace musu dukiyoyi, ko da musu shanu, har Halilu Sububu ya zo yana roƙon ku don Allah a bari? Ashe ya nuna da gaske suna faɗa ne domin kariyar Fulani 'yan uwansu. Ƙarya suke yi, ƙarya ce. Ɗan ta'adda ne kawai, ba maganin ɗan ta'adda ko illa a kashe shi. Sulhu ko na minti guda mu babu da ɗan ta'adda. Mu kullum cikin addu'a muke, Allah ka ba mu nasara, ko mu ko sojojin Najeriya mu kashe su. Da shari'a Allah da shari'ar Nasara duka waɗannan mutane matattu ne don sun kashe. Kun ba mutum guda ba. Ka gani? To ina magana cewa taɓa su an kai, kan ƙarya suke yi. Inda taɓa ku an kai da ba ku gudu. Da ba ku gudu. Don kaga su ƴan sa kai da tabbas ramuwar gayya ta suka yi. Kaga ai su ba su gudu, suna da cikin gari. To ku bisa ku gudu. Ku je ku ɓoye. Sannan yaya an kai Halilu Sububu ya dawo yana roƙon ku don Allah a mutunta yaren nan na Fulatanci, haka yake cewa. Don Allah a bar kashe ƴan uwa Fulani, don Allah a bar ɗaukar dukiyar ƴan uwa Fulani, haka yake cewa. Ba Fulatani guda nawa kuka kashe? Sannan guda nawa kuka kwashe ma shanu? Asalin shanu ƙasa ga wa'ada shanu Fulani. To daga sace shanu ko kabara shanu ƴan uwanku. Don haka magana cewa wai suna faɗa ne domin kare ƴan wasu, ƙarya suke yi, ɓarayi ne kawai. Ɓarayi ne kuma ƴan ta'adda. Kuma wallahi da ina da rayuwa 100, a fidda 99 saura guda, na rantse da Allah gudun kada wanda a salwanta ta, wallahi ban bari faɗa haka. Wanda duk ya je na iya kashe ni ba gare ni ka wara ba, ku zo ga duniya ba mai sauƙin kashe kamar Bello Yabo. Amma ga namiji, namiji ɗaya ka iya kashe Bello Yabo, shi ko dan an matsala. Ba duk wani bulodi ido ya zo sai ya kashe Bello Yabo ba. Domin abin nan da ka ɗauko muna da irinsu. Sannan wanda haka lalabawa gaba gare ka ji tsoyi, haka mu ma tsoyi gare mu. In ka diba kuma gemu ga nan ba tsoraye ga kai ba. Don haka in za ka taho, ka taho da shiri, ka san wallahi namiji na za ka fuskanta. Kaji. Namiji za ka fuskanta, da ɗai namiji bai tantarar da hankali ba. Wacce irin shigantaka an ba a nan baka siyasa tusa za a sani farkon hawan alu. NDPP sun ka je sun ka gayyato 'yan tauri, an gayyato 'yan shi'a, an gayyato 'yan wa, an ka zo an ka ci gari, an ka yamuci gari. Bello Yabo ai shi a top of the list. Amma kun taɓa ganin wani ya zo gidan ga? No go area ce wallah. Ba no go area ce. Rayuwa guda gare ka guda garan. To a taho shege ya fasa da ni da kai. Ba ka ta annan ba.
Sannan ba a kai da bindigogi ba, adduna ni tafi kara da kaina, dame na adda, sai da ni cikin buɗin mota ta da adda. So adduna ni tafi kera an ka ɗaɗa ni kawo zubi. Ni ce to babu dai barin karatu, babu barin sallah inda wani shege. Ni ce to sannan kwata taho nan gidana ne shi ya iskan men ina da lasin wallahi da kashe shi. Na waɗa muku ba taɓa kashe kowa ba ko? To Allah abai ba da sa'a ba. Amma ta bakin Abubakar Jibril, Mallam Abubakar Jibril ce tun yana yaro wasu ya kashe mutum. Kansu. Sannan tabarmi ne ba a yi wannan katanga tabarmi fili muka sallah. Yan an ka shimfiɗa tabarmi akwai tabarma guda ta adduna. Sai a hankaɗa ko ƙarƙashin kowace tabarma adduna an na ajera. Duk motoci na kowace ko ina adda ne. Na sa shimfiɗan nan ta futuris aka ce mata na rufe. Duk motar da an gare na zuba mata adda da wurin zaman direba da wurin zaman mai zaman banza da mutum uku na baya ko ina kowa adda. Bari a kashe ka to. Sannan mun ka aika wani wuri an ka ce an ka so mana hitillu kuma toci mai dogon zango. Haji adda su aka hisuwa ga hili. Sannan inda duk haka na zanna insha Allah ba a rasa bindiga goma kewaye da ni. Na yadda in mutu amma abinda an bai yadda ba in mutu ni kadai. Kaga har an ka ce an ka suɗe da wani bai yi izbilin tahowa ba wallahi da ya taho da ya sha darba. Allah ya shirya da mu. Don haka waɗannan duk maganganun da ake kawa duk ƙarya ce. Da su da malaman da ke kariyarsu da sauran mutanen gwamnati duk ƙarya ta su kai. Cewa wai taɓa su an kai ba wanda ya taɓa su. A fara kashin mutane nan ƙasar mu ta Hausa, Fulani su sun fara kashin Hausawa. A taho a zauna a ɗauko tun tali-tali. Su da fara. Asalin a fito da 'yan sa-kai saboda a taka ma Fulani birki, shi yasa an fito da 'yan sa-kai. Sun mai da kashin Bahaushe kamar kashin kiyashi, shi yasa an fito da 'yan sa-kai. Su ko 'yan sa-kai sun kauce shari'a. To, sai masu cewa kuma ai an zalunce su, gwamnati ta basu babu ilimi. To, ni haka so a yi. Gwamnati ta basu babu ilimi, ba a yi musu makarantun ne ba. Duk Najeriya akwai wata makaranta da gwamnati ta gina ta 'ya'yan Hausawa? Akwai makarantar da gwamnati ta gina ce wannan ta 'ya'yan Yarbawa ne kawai, ko waɗannan ta 'ya'yan Inyamurai ko Tibi? To su ne kowa zane da aka musu makarantun ne su ɗai. Na farko kenan. Na biyu, wace makaranta Bafulatani ya ɗauki ɗani ya kai an ka ce ba a ɗauka, ba a ɗauka 'ya'yan Fulani nan? Wace makaranta? Don haka maganar an basu da jahilci wannan maganar banza ce. Wanda duk bai sani bai taho ga mu ya tambaye mu. Mu a tsakin ma'aikatan gwamnati mun ga jiya mun ga yau. Babanmu marigayi Alhaji Shehu Shagari ba Bafulatani ba ne, Bafulatani ne uwa da uba, kuma mai kishin yaren Fulatanci. Zamani ne ya fito da wani program, nomadic education. Har rugoginsu ake biya su ana karantar da su, amma sun zauna. Bafulatani in ba gidan yari an kai shi ba, ya za a iya zauna wuri guda? To ko kai ne makaranta wa kawwa. Don haka wannan ita ma maganar banza ce cewa an basu da jahilci, su da bakkansu da jahilci. Tunda makarantun ne, duk makarantar da an garin ga, ku haɗa ni makaranta guda da Bafillatani ka ɗauka ɗani ya kai a ce a'a, ta 'ya'yan Hausawa ce, koma koma ba a ɗaukar ka. To me haka sun gwamnati ta yi? An ka fito shi ma Bafulatani ɗan uwansu maƙetaci Muhammadu Buhari zamani ne, saboda rikitar da aka samu Fulanin da ke zuwa ƙasashen kudu ana musu wulakanci, ya ce zai musu rugogi, kuma sun ka taso su 'yan kudu sun ka ce ba su yadda a ɗauki kuɗin su ai ba Fulani rugogi ba. Ku te ku tambayi Bello Matawalle, tsohon gwamnan Zamfara, ministan tsaro na ƙaramin ministan tsaro na yanzu. Ku te ku tambaye shi, Shehu Shagari da Firija ta maya ya ce ya ɗage. Bello Matawalle ya ce shi bai ɗage ba. Ku zo ku tambaye Matawalle rugga nawa ya gina ma Fulani cikin Zamfara sanda yana gwamna. Ne aka so a yi musu kuma? Sannan ko babu ko shin wai shi ka saka don gwamnati ba ta yi babu, to ka ce ka kashe mutane. Sai ka iska shugaban kasa ba ka kashe shi ko gwamna. Ba su a gwamnati ba. To shi ka sa ɗaya ka mutane kawai wa kama kashe su. Don haka ga da maganganun da su Bello Turji Fulani ka kawo wa abin da yasa su ɗaukar bindiga, da abin da malaman da kare su kawo wa, da abin da jami'an gwamnati ka kawo wa na dalilin, wallahi duk ƙarya ce. In ba ƙarya ba ce, ku ce musu Bello ya ce duk ƙarya ta su kai. Ga Bello ya ba to a zauna da shi. Ai ba baki muke ba ƙasar ka. Duk ƙarya ta su kai. A fara kashe mutane Fulani na fara. Sannan saboda kashin da Fulani ke wa Hausa, shi yasa an fito da 'yan sa kai.
Su kuma 'yan sa kai sun kauce gona da iri, dama jahilai ne. Suna kama aiki da jahilci. Shi ne kawai. Don haka wannan ba dalili ba ne jama'a. Ba su da dalili ko guda na kashe mutane. Ko guda ba su da. 'Yan alƙali ya yi ma shari'ar gatari, ka san gidan alƙali ta ya kashe shi mana. To don alƙali ya ma shari'ar gatari shi ka sa ka samu mutanen ƙauye ko ka kashe. Cikin maganganun Bello Turji ya ce ‘yan uwansu da zo sallar Juma'a Moriki, sai kaftin na soja ya halbe ‘yan uwansu, ya halbe wata yarinya. To ka san kaftin na soja, a bincika kaftin ɗin nan na soja da ya halbe mutanen ku da zo sallar Juma'a, ɗan Moriki ne? Ba ɗan Moriki ne ba ne, ma'aikacin gwamnati ne. Kuma yanzu in an ka matsa bincike kana iskan ma kaftin ɗin ba musulmi ba ne. Dama duk haushin su da Hausawar da Fulanin duk haushin su yake ji saboda musulunci. To shi abin da yake so ya harzuka fitina tsakanin Fulani da Hausawa, sai ya kashe waɗanda zo sallar Juma'a. Kun sani kaftin da soja, ba ku san inda barikin soja take ba? Ku ce can iskan musu korama. To shi ke sai aka kama musu mutanen Moriki a kashe su, a aza musu haraji. Don haka jama'a, kowa ya ce ya biɗi bindiga. Na saurari jawabin gwamnan Katsina na yanzu, Dikko Raɗɗa, Allah ya saka mai da alkhairi. Yana fira da 'yan jarida ya ce abubuwa sun fara yi musu sauƙi. Yanzu cikin jihar Katsina akwai wasu garuruwa da 'yan ta'adda sun daɗe ba su zo, su isa zuwa ba. Saboda sun tanadar ma local, kamar yadda yake kiransu, sun tanadar ma al'ummomi abubuwan da za su kare kansu da su. Haka ya kamata. Don haka tashi, babu wani bahillace da adda a rayuwa, ko akwai shi? Guda ga Bahaushe, guda ga Bafulatani. To ko abin nan da an gare su, ku samo shi. In an ka zo a ce musu shege ya fasa, ga garin nan muna nan muna jiran ku. Duk garin da sun ka san akwai bindigogi, wallahi ba su zuwa. Duk wani shaidani da ka sani, duk shaidanin da aka yi, ka taɓa ganin shaidani ya kawo kafa ta yana? Tun da ni wallahi ka san ba halbin hannu, ba halbin kafa. In ka tauna sai dai uwarka da zan in sun kai su 30, in ka ga guda ya tsira, to sai dai wanda kwana ne ba su ƙare ba. Amma maganar wa'in halbe rabi in bari, to in ba rabi aiki bi za su yi waɗannan bari. Allah ya shirya da mu. Allah shi kawo mana ƙarshen wannan bala'i. To ku diba ya ku jama'a, ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi, fushin Allah ya tabbata gare shi. Wa la'anahu, Allah ya tsine mai albarka, ya nisantar da shi daga rahamarsa. Wa a'adda lahu azaban azima, kuma Allah ya mai tattala azaba mai girma, azabar wuta. Yanzu ɗan nan gumagumai akan yan kuɗi, a kawo miliyan 20, ranka ya ɗedo Allah a rage. Wallahi ni kullum ni ji an ce ɓarawo, ranka ya ɗe, jin nake kamar zuciyata ta fashi saboda bakin ciki. Ɓarawo aka ce mana ranka ya daɗe. Allah ya saka mu wani banufe, wani mutumin Niger, an ka kama iyalinsa, yana magana da Bafulatanin, sai Bafulatanin ya ɓace shi. Ga ɗan kaza kaza, ni yake zagi? Ya ce ubanka ya ci kaza kaza ta uwa ta yi, jakka zaka jakka zaka zaka, in ka fasa kashe su, jakka zaka ka kashe su yau, ya gore mai. Haka ya kamata. Yanzu lokacin da aka wa mutane, ni ma amfanin su dawo, na amfanin su dawo. Sarkin Gobir kashe shi sun kwalla tuna asiri ne, don ko ya dawo ba daɗewa zai yi ba, wannan bakin cikin bai bari da ya daɗe duniya. Shi yasa wata mace nan cikin jihar Sokoto, ba sai na faɗi garin ba, an kama ta, mata wani babban ɗan siyasa ce, da ita da ƴaƴanta biyu budare, an ka tafi da su. Gaba gare ta ake saduwa da ƴaƴan, gaba ga ƴaƴan ake saduwa da ita. To wannan magana in ka faɗi masu kare su ce wallahi duk sama'iya ce, sama'iya ce, wai sama'iya ce. Nan ka gano kariyar su ake yi, ba wai sun ake nufi ba, kariyar su ce ake yi. Kuma mun san masu kariyar, don sun yi gaba gare mu mun jiya. Kuma mu ma an taya mu, an nemi mu zo mu yi kariyar. Ya zan kare mai laifi? Na rantse da Allah, ko uba na ya laifi ba zan kare shi balle wani. Ya zan kare mai laifi? Na tabbatar da wani mai laifi ne, ko bai bar laifin ba, kuma yanzu in kare shi. Ina lalaci ya kai min can. Bayan sun gama abin da suka yi da boye Allah ga da ƴaƴanta, ran nan sai an ka ɗauki wayar mijinta, sai an ka buga mijinta. Sai an ka haɗa ta da mijin, ga wancan na son magana da kai, sai an ka ba matan. Wallahi tana ansa, ta ce ko ɗan biyar kada ka ba su. Ko na dawo mutuwa zani, gaba gare ni ake saduwa da yaran ga gaban yaran da ake saduwa da ni, don haka wallahi ko na dawo, don haka ban mu nan su ida kashe mu, ko ɗari kada ka ba su, ta kashe waya. Nan cikin jihar Sokoto an kai shi, ba labari an kawo, nan an kai shi. It's a reality. Ga wata mace nan bidiyon tana trending, ta ce an ɓata mata gaba, an ɓata mata baya. An kama ta ita kuma da 'ya'yanta uku ƙanana. Gaba gare ta saboda bugu da shuri, gaba gare ta aka kashe 'ya'yanta biyu. 'Ya'ya uku an kama ta da su, ta ce yanzu guda ɗaya da rai. Gaba gare ta an kashe biyu.
Biyun ga da an ka kashe ta hanyar bugu da shuri da jifa da duwatsu, yara ƙanana fa. Ta ce guda yana kwance an ka saka mai falalin duci nan wuya da ya kare. Ɗan musulmi fa, yaro ƙarami wanda ko Allah da ya halicce shi bai fara rubuta mai zunubi balle wani shege. Bayan an kashe yaran nan gaban matar, gaban uwarsu, an ka ce kuma jefa ma karnuka za a yi. Ta roƙe su don Allah kada ku, don Allah ku bari in ba ku iya su ne in rufe su. Ta ce an ka jeho mata kwasa ta yi gina ta rufe yaran ba. Ya ki mutum a cikin bisa ga jefa ma karnuka. Ka diba wani ɗan musulmi a jefa kare. Kuma waɗanda shagu aka ce ma musulmi, waɗanda aka samu wani mara imani yana kariya. Da su da masu kariya su duk Allah ya ɗebe musu albarka. Duk wanda aka kariya waɗanda shagu Allah ya ɗebe mai albarka. Waɗanda shagu aka kariya. Ka kashe yaro ƙarami musulmi da jiha makarnuka. Kuma waɗanda aka kariya saboda rashin imani. Waɗanda aka kariya, waɗanda aka ce musulmi mai sulhu da su, mai sulhu da su su babu ne. Su babu, ni za su babu in muka yi sulhu da su. Duk wanda aka kariya waɗanda mutane na roƙi Allah da shi da su duk Allah ya saka musu bala'i. Allah ka tsine musu albarka. To mu tafi, lokaci yayi ko? Mun samu hadisi biyu. Allah haka za a ci gaba babu bari. In karatun tsayawa zai ni waɗannan maganganu sun ba hidimar muhimmanci bisa karatu. Don ban san yadda za a yi a ga wannan bala'i ba. In iska a basu suna halaka mutane, su wulaƙanta mutane, ƴaƴan musulmi yara ƙanana a buge su, a shura, a jefa da dutse, yaro na kwance a zo da falalin dutse a saka mai goya, hoya ne ya kare. Ɗan musulmi ba ɗan kafiri ba, musulmi ake wa wannan wulakanci. Sannan bayan sun ƙare sun tara kuɗi, wai za a zo a yi shege an bai sulhu da su ba. A zo a yi sulhu to muna da muna kallo. Tun da karnuka da sun haka shi. To Allah ya shirya da mu. Muna roƙon Allah duk inda sun ka shiga Allah ya sauka musu da bala'i. Duk inda sun ka shiga, duk inda sun ka sa kansu Allah ya bi su da bala'i can. Allah ka saukar musu da bala'i. Yadda ba su ba al'ummar musulmi sun ka zauna lafiya ba, Allah ka hana musu zama lafiya. Allah ka hana musu zama lafiya. Allah ka hana musu zama lafiya. Kuma ba su ɗaya ba, don yanzu ba su ɗaya da laifi ba, da su da masu kariya su wallahi duk masu laifi ne. Wallahi da su da masu kariya duk masu laifi ne. Don haka muna roƙon Allah da su da masu kariya duk Allah ya ɗebe musu albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.